A kasuwarsu mai gidansu da suke karkashinsa ya kasance mai ƙarfi sosai a nan, a wata kasuwa a nan Kano. Ya kasance mai ƙarfi sosai, akwai jari mai ƙarfi a hannunsa a nan kasuwarsu da suke nan Kano.
Shi mai kuɗi gidan nasa.
Gidan nasu.
Na'am.
Saboda suna siyar da dawa, kayan hatsi.
Na'am.
To akwai wani kamfanin giya da suke sayawa kayan hatsin da yawa a Lagos, kamfanin yake da wani ta jiha a nan kudu kuma. To kusan da sati sai sun zo sun ɗebi tireloli ma na kayan dawa da sauransu da ake yin giya da su.
Na giya.
Na giya. Kuma musulmi ne sosai dan cikin gari shi mai gidan.
Musulmi ne dai ba sosai ba.
Na shi.
Ba sosai ba.
Na.
Musulmi sosai ba zai sai da dawa a je a giya ba. Shi ma ya zama ɗan giya.
Na. Sai ke cewa to shi da ya zamto ba su ba ne suke yin, ba jarinsu ba ne, su suna ƙarƙashin mai gidan, umarni yake ba su wajen lodawa da sauransu. Sai ke cewa laifin zai iya shafar su.
Ya ma shafe su. Suna cikin tsinuwar annabi guda 10. Annabi ya tsine wa mutum 10, duk ma'aikatan giya ne. To har da masu ɗora dawa a mota a kai gidan giya a giya, duk tsinannu ne. Mai sayarwa dama shi tsinanne ne daga harshen annabi. Ne mutum zai yi nadama ranar da nadama ba ta da amfani. Ka sai dawa ka tura gidan giya, ka kamfanin da ake giya, ka kuma san giya ake yi. To kaga duk wani abin da ya shafi giya da ɗan giya ya shafe ka. Ko ba ka shan giya, ƙarya kake, ɗan giya ne kai. Allah ka kiyaye. Kuma yarda da ɓarna ɓarna ce. Allah ya haramta giya, amma suna yin harkar giya. Arzikin baya yin albarka, kuma sai mutum ya zama Allah sarki wata rana, kuma dole mutum ya shiga azabar Allah rana alkiyama. Saboda haka kawai talakawa da suke gindin wannan mutumin, ku ci gaba da neman Allah ya ba ku wani wajen da za ku je ku yi sana'a da Allah ya yarda da ita, wacce ba za ku shiga cikin tsinuwar annabi ba. Me za ka samu bayan annabi ya tsine maka? Ya kamata su bar wajen, su rabu da shi. Shi shaidanin kuma Allah zai tarwatsa shi ne. Ba kyau giya, ba kyau, haramun ne. Wanda diya sai dawa ko kwano ɗaya ne ko buhu ɗaya ne ya aika da shi gidan giya aka ba shi kuɗi, to su dai kuɗin nan dama na haramun ne, kuma ya taimaka wajen karya addinin Allah. Saboda haka sai dai faɗa yake yi da Allah kawai, sai dai saurari ta inna bala'in zai bullo masa, kuma ranar mutuwa ba za a ji daɗi ba. Allah ka kiyaye mu.
Sannan ya ce yana yin, shi mai gidan nasu yana yin wata dabara ta wajen ayyukan alkhairi in kuɗin sun shigo. Shin wannan zai wai goge hukuncin sana?
A'a, ba zai goge ba, aikin alherinsa daban in yayi, in Allah ya karɓa shi kenan, amma dai Allah ai baya karɓan mummuna. In mutum ya je kawo karɓo kuɗin giya ya zo biya wa mutane maka, yana biya mutane kaza, iba wannan, ai wannan aikin banza ne. Ba ruwan Allah da wannan. Allah baya ƙarya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Shi Allah tsarkakakke ne, baya karɓa abu sai tsarkakakke. Kuma ko yau ka shiga musulunci, ka san kuɗin giya ba tsarkakakku ba ne. Mutum zai kashe biliyan 1000 da kuɗin giya ya ce ya yi hidima addini ko ya ce ya yi wani abu, wannan wani abu ne daban, ya yi ne kawai, amma Allah baya so, baya karɓa, tunda shi dai Allah baya karɓa sai tsarkakakke. In mutum zai hidima ya samu dukiya mai kyau da ya yi same ta ta hanya mai kyau, in ya so sai ya yi hidima a cikin addini, ya hidimta wa musulmi da ita, amma ba kuɗin giya ba, ba kuɗin da aka auna dawa aka je aka kai aka auna, wannan ba kyau. Allah ya sa ba ma daɗin ji. Allah ka kiyaye mu.